Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo. A bidiyo na yau zan nuna muku yadda za ku kalli detail abubuwan da ke wayar mutum ko da ya rufe applications ɗinsa duka. Akwai hanyar da ake bi a kar a duba duka files na wayar mutum ko da a ce ya rufe wannan file ɗin, musamman budurwarka ce ko kuma saurayinki ne. Ana iya amfani da wannan trick ɗin wajen duba detail abin da yake cikin wayar nan. To wani irin trick ne wannan? Yaya ake yin sa? Yanzu nan insha Allah zan faɗa muku yadda ake. Amma kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Farko misali zan shiga gallery na wayan nan. Misali a ce wannan wayar saurayinki ne kika karɓa, kina so ki ga wani irin hotuna ko kuma wani irin bidiyo ne a wayarsa. To farko in kika shiga gallery, gashi nan ya riga ya kulle gallery ɗin nan, ba zan iya gani ba. Ko kuma zan shiga file manager, shi ma ya riga ya kulle file manager ɗin nan, ko kuma ta kulle file manager ɗin wayarta, ba za ka iya gani ba. To yaya ake yi a ga kuma hotuna detail ba tare da ka yi unlocking ɗin wannan file manager ba ko kuma wannan gallery ɗin? Idan ba ku manta ba, a baya na yi bidiyo yanda ake unlocking wannan file manager ko gallery. To akwai waɗanda suka zo suka ce min sun samu matsala wajen yin wannan abin bai yi ba. To in har wancan bai ba, ga hanya ta samu. Wannan dama ce wadda ko da baka buɗe ba za ka karanta abin da yake cikin file ɗin, za ka gani. To abin da za ka yi shine za ka je browser. Yawanci Google Chrome ba a kulle ta. Wannan ita ce Google Chrome ɗina. So in ka zo Google Chrome, wajen search box na Google za ka rubuta file, sai ka sa colon, sai ka sa stroke guda uku, sai ka sa SD card. To sai kai searching, za ka kunna data ka ne. So kun ga wannan file ne na wayan nan gaba ɗaya, file ɗin da yake cikin wayar da hotuna da sauransu da bidiyoyi, everything. Kuma can kun ga ai an rufe gallery, an rufe file manager, ba zan iya shiga ba. To ta wannan hanyar za ka iya ganin abin da yake ciki. Misali zan shiga DCIM, DCIM, zan shiga camera, zan ga me a cikin camera. Ga hotunan da suke cikin camera nan sun buɗe. Ga ɗaya nan na buɗe shi, ga wannan shi ma na buɗe shi. Ina fata kun gane. To abu na gaba, ina so zan je ɓangaren WhatsApp in gani. Ga WhatsApp nan, zan shiga media. Ga media na. So a media bari in duba profile photos na gani. Kun gani, na duba profile photos na wannan raps, gashi nan. Bari in duba na Haidar, gashi nan na duba profile photo. Ina fata kun gane. To za ka koma baya, duk wani abu da kake so, in ma status kake so ka duba na WhatsApp din, you can still check the status, gashi can a sama. To ga statuses ɗin duka, wannan hotuna ne, can ƙasa kuma bidiyoyi ne. Bari in ɗan gwada buɗe bidiyo guda ɗaya na status ku gani. Fata kun gane. To duk wani abu da yake kan wayar, everything, zaka kalle shi ba tare da kayi unlocking ɗin wani application ɗinta ba. Wannan hanya ce mafi sauƙi da zaka duba file ɗinta, everything na wayar duk zaka gani, information ɗin hotunanta ne, bidiyoyinta ne, ta je ta tarfa application ɗinta. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan kuma idan kana da tambaya ko kuma wata shawara, zaka yi a comment section. Insha Allah ni kuma zan baka amsa. Sai an jima.